Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malamin addini ya hango wadda jam'iyyar ADC za ta ba tiketin takara a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Shugaban cocin Evangelical Primate Elijah Ayodele ya yi hasashen wadda jam'iyyar haɗaka 'yan adawa ta ADC za ta ba a matsayin ɗan takara a zaɓen 2027. Primate Ayodele ya ce ya hango cewa Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, zai samu tiketin takarar shugaban ƙasa a ADC, ba Peter Obi ko Nasir El Rufa'i ba. Babban faston ɗin da ke zama a Lagos ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafinsa na X. Ayodele ya kawar da yiwuwar zaɓe ɗaya daga cikin Rotimi Amaechi, Peter Obi ko Nasir El Rufa'i a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2027. Malamin addinin ya bayyana cewa 'yan ƙungiyar haɗaka adawa za su zaɓi Atiku ɗan takararsu, ba El Rufa'i ba, Amaechi ba ko wani daban ba, amma akwai wani sharaɗi. Primate Ayodele ya ƙara da cewa babu wani tabbaci na cewa jam'iyya mai mulki APC za ta iya cin zaɓe a 2027. Idan suka bijire maganganu na, to lallai za su faɗi zaɓe. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Peter Obi ya mika buƙatarsa ga ƙungiyar haɗaka 'yan adawa, inda aka ba shi dama. Jagoran ƙungiyar Obidient na ƙasa, Dr. Yunusa Tanko, jim kaɗan bayan an yi wa Peter Obi naɗin sarautar Sarkin Maskan a masarautar Fantami a jihar Gombe. A cewar Tanko, tsohon gwamnan jihar Anambra ya buƙaci fiye da shekaru 4 don sauya ƙasar da kuma ceto tattalin arziki daga rugujewa. Amma kuma ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya yi zargin cewa ƙungiyar haɗaka da aka kafa domin hamɓarar da shugaba Bola Ahmed Tinubu tana ƙoƙarin amfani da Peter Obi ne kawai. Daily Trust ta rawaito cewa Festus Keyamo yana cewa ƙaddamar da jam'iyyar ADC ya rushe duk wani shiri na PDP, dukkanin jigajiginta na haɗakar, kuma an san PDP ce jam'iyyar adawa mafi ƙarfi a Najeriya. A bayyane yake cewa haɗakar 'yan adawa an gina ta ne ƙarƙashin mabiyan Atiku na PDP, wadda shi kuma yake neman tiketin takara a 2027 ruwa a jallo, bai da wani buri bayan haka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.